Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 29. Yadda yake murza yatsun hannunta kaɗai zai nuna maka yana jin daɗin kasancewa a lokacin tare da ita. Wannan kenan. To mamaki sosai take lokacin ta gansa a airport. Ba ta da hurumin tambaya, haka ya sanya ta taɓe baki har motar da suke ciki ta yi fakin araba da aka tana don yin fakin, wato parking lot. Sai a lokacin ya ɗago da fararen oily eyes ɗinsa da ke kallon fararen yatsun hannunta. Haɗe da zare hannunsa daga cikin nata ya fita daga cikin mota. "Bunsuru," ta faɗa tana yamutsa fuska lokacin da ya saki hannunta ya fita. Ya ɗauki kusan 30 minutes kamin ya dawo. "Come out," ya faɗa lokacin da ya buɗe murfin mota. Yi tai kamar bata ji me ya ce ba har sai da ya ƙara repeating kansa kamin ta buɗe murfin motar ta fito. A tare suka jera suna tafiya, sai wanda ke biyar su baya riƙe da trolley. Sai da suka kawo inda aka killace inda ɗan rakiya zai tsaya kamun wannan da ke bayan su ba wani ma'aikacin wurin, kafin wannan da ke bayan su ya ba ma'aikacin wurin trolley ɗin ya ja daga baya. Sai dai kallo take bata ta gane komai ba. A daidai lokacin kuma aka fara shiga jirgi, kamar ba zai magana ba. Can ƙasa ya ce, "You are going to Niger and I have settled everything for you. Safe journey." Yana faɗin haka ya bar wurin. "You are going to Niger and I have settled anything for you. Safe journey." Magana ta yi mata tsaye cikin brain ɗinta, haka na nufin za ta gama Ammi kenan da duka familin ta. Nan da ke wani farin ciki mara misaltuwa ya baibaye ta, wadda har ta kasa iya sarrafa kanta. Sai ta saki murmushi mai ƙayatarwa. To duk da yadda take zaune cikin jirgi gaba ɗaya haka hankalinta baya gare ta, ji ta kamar ta yi nutsuwa ta ganta a gida kwance jikin Ammi. Ba zato ba tsammani ta ji muryar da ba ta yi tsammani ba a daidai lokacin ba. Haka sai ta saurin buɗe fuskar ta da ta shigo ta jirgin take alimshi. Aiko shi ta gani zaune gefen ta yana zuba mata murmushin nan nata mai tafiyar da ita, mai kawar mata da nutsuwarta lokaci ɗaya. "Ya Faruk," ta faɗa cike da mamaki. Wani irin murmushi ya sakar mata haɗe da ɗage mata ijiya guda ɗaya wadda ya sa ta saurin rufe fuskarta da tafin hannunta. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Zuciyar mu ɗaya, dole ne mu yi ta kasancewa tare." Wanda ita ji ya ƙara maimaye mata ruhi tare da wani mugun ƙaunar shi na ƙara linkuwa a cikin zuciyarta. Haka shi ma gefensa ganin idanun nata wanda yake muradin su suke tafiyar da shi, ya ji santa da ƙaunarta ya ƙara ninkuwa a zuciyarta. Nan take fira ta ɓarke a tsakaninsu. Misalin ƙarfe 7 na dare jirgin sai sauka a babban airport ɗin Sokoto. A jere suka fito, hannun sa janye da trolley ɗin da Musfi ya bata. Yana ja mata, ita ko riƙe da briefcase ɗinta wadda ita kaɗai ce riƙe da shi. A waiting ta hango su, hannun su sanye cikin na juna. Ɗan matashin cikin ta ya fito. Sai Nusrat da ke gefen su, kowannen su fuskar su ɗauke da murmushi. Duk da ba su hango ta ba saboda mutanen da suka yawa a wurin. Har suka sallama da Faruk ta amshe trolley ɗinta ta nufe su, fuska ta ɗauke da murmushi. Rasa wurin wanda za ta je ta Hemu za ta je wurin sa wanda ya ƙara cikar zati, kyawu da kwarjini. A'a, ko wurin ɗaya ƙawarta ta zata Nusrat wanda hannu ta ba ma yayi suka shaking, kowannen su ɗauke da murmushi kamun ta nufi Nusrat ɗin suka rungume juna cike da murnar ganin su. Duk da bata san yadda Munira za ta karɓe ta ba, bai hana ta nufar ta ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi, ganin cikin jikinta yasa ta bata gigin taɓa ta ba, ta bata hannu, fuskar ta cike da ɗimbin murmushi, abin da bata yi tsammani ba ta gani idan ko hannun Munira ta bata, fuskar ta ɗauke da murmushi. Haka suka ɗunguma wurin mota. Tafiya suke amma ganin take kamar mota bata gudu har suka kawo gida, sai famar dariya suke yi mata. Hankali suke ratsa gidan sakamakon mutanen da suka fara cika gidan masu zuwa karɓar haifuwa. Zaune take sanye cikin doguwar riga Swiss wanda idan ka ganta ba za ka ce ita ce ta haifi Muzaffar ba. Hasina, Hamida da twins ba. Murmushi mai tsada ta saki lokacin da ta haɗa ido da Mufida. Wani ihu ta saki ta faɗa jikin uwarta wanda take jin bata da kamata a duniya. Rungume ta jikinta ta tana jin wani nishaɗi na mamaye ta. Da ta so ta danne kukanta sai da ta saki kuka. Bata hana ta yin kukan ba sai da ta bari ta mai isar ta kamun ta kawo mata kwaf ɗin ruwa. Babu su ta karɓa ta sha tana mai da numfashi cike da zolaya, amma ta dube ta ce, "Na zata a lokacin da baby ta yi aure zan ganta gentle, ba zan ganta tana behaving like baby ba." Amma ta faɗa cike da murmushin da bai gushe ba a saman fuskar ta ba. Nan fa yaran da manyan gidan suka cika part ɗin Ammi da masu murnar zuwanta da waɗanda ke tafowa ganin yadda ta koma. Ita dai sai dai ta murmushi kurum. To wanka ta shirya cikin riga da skirt ɗin super exclusive wanda Amma ta sa aka ɗauko mata a part ɗinsu. Yau kan ta yi shi duk da ba wani makeup ta yi ba. Ta yana gyale, Amma ce ta umarce ta ta je ta ga baby boy ɗin da aka haifa. Daga can ta gaida mutanen gidan bayan hutawarta. Ta da Hanna suka fito da take shekara 6 a yanzu, yarinya mai kyau da wayo. Duk a cikin ɗiyan Ammi, Hanna da Musfi sun fi kama haka, ko ba ƙaramin son yarinya yake ba, haka ita ma yarinya. Muna tafi muna fira da ita, duk da duk fira ta akan Hamma ce yadda ta yi missing ɗinsa.
Daga um sai a'a nake amsa mata. Duk lokacin da na nuna mata murmushinsa, duk lokacin da ta tuna da murmushinsa lokacin da muke fitowa cikin jirgi, sai da ji wani nishaɗi wanda ban san lokacin da nake yin sa ba. Ita karan kanta tana mamakin wani irin bala'in love da take faru wanda yake batun zautar da ita irin haka. Da wannan tunanin da take yi suka isa side ɗin Hajjo, inda a nan ne Sajida take zaune tana jego. Ba mutane sosai saboda kusan ƙarfe 10 na dare. Ta kuma san ko ƙarfe 11 ne, amma ba za ta bari ta kwanta ba har sai ta gaida kowa na gidan gudun abin da zai je ya dawo. Daga mai jego wadda ke shayar da baby sai Hajjo da ke gefen tana angaje, sai kuma Aisha diyar Ummi da ke zaune tana chatting. Dama mun gaisa da Hajjo, amma tana jin surutun mu nan ta farka ta fara magana. Maganganun ta marasa kai, don ni dai haka na ɗauke su marasa kan gado, don duk maganar ta akan Muzaffar ce. Masha Allah, barakallahu fi, na faɗa lokacin da na karɓi yaron daga hannun Sajida, duk da ba wani ɗauka na iya ba don bana ɗauka. Yaron haɗuwa kan ya haɗu iya haɗuwa, gaba ɗaya uwarsa ya ɗauko. Kowane side sai da muka je, side ɗin mutum biyu ne suka yi mun kallon uku saura kwata, wanda inda sabo na saba da halin ɗaya side ne na saba da halin. Sai dai na ɗayan ya bani mamaki, wato na momin su Jahan, kwata-kwata ban yi tsammanin haka daga gare ta ba. Ban jima ba na fito daga side ɗin nasu. A wurin momi Jamila kam na sha tsokana. Ban yi wani wanka ba, na canza kayan jikina na kwanta zuwa bacci na haye gado. Sai da muka daɗe muna waya da Faruk kamun ne bacci. Wadda almost to 2 na dare kamun ne bacci. Idan ina tare da Faruk nakan manta da duk wani halitta da ke faɗin duniyar mu mai cike da abubuwan mamaki da al'ajabi. Kwance yake saman bed sanye cikin kayan bacci, ya aza hannunsa saman forehead ɗinsa. Shi karan kanshi bai san me ke going ba tare da shi ba, and also he doesn't know me ke faruwa da shi. Kuma it have already happened to him. Me yasa yake tunanin ta? Me yasa duk ya buɗe idanunsa ita yake gani? Haka zalika idan ya kulle idanunsa ita yake gani. In fact, everything he do ita yake gani. Me haka yake nufi da shi? He asks himself with so many exclamation. Ya kuma aza ayar tambaya ga abin da ke faruwa da shi. Wasu abubuwa dangane da ita yake tuna, haka yasa nan da nan gargasar jikinsa suka miƙe. Wanda a ko ina yake, a duk inda yake tuna da ɗaya daga cikin abin da ya fi so a jikinta, sai gargasar jikinsa ta tashi. Haka zalika ma tsigar jikinsa sai ta tashi. Yana mugun mamakin ina ta same su, duk da bata da jiki kwata-kwata. Tana da duk wani abu da yake so dangane da mace da yake son kasancewa da ita. Sai dai kwata-kwata bai taɓa jin santa a cikin zuciyarsa ba. Sai dai sha'awar ta wadda ke ɗawainiya da shi. Amma what he is asking himself, me yake ji yau ne? Totally he doesn't know what is wrong with him. Yana jin wani abu like missing her. He miss her. He miss her cherished crying. Wadda if she is doing him, yana jin wani nishaɗi yana mamaye shi. Yadda komai nata da sakanci da childish take yin shi da ƙuruciya. Murmushi ya face masa for no reasons lokacin da ya tuna yadda sometimes za ta zauna gudan jinin yini guda tana kuka, ranar ko wanka dan tai ba za ta shafa Vaseline ba, sai ta zauna daga ita sai towel. Sai ta kuka tana yatsuna fuska da taɓe baki. Yana mugun jin feelings when she is like that. Yadda ya so bacci ya ɗauke shi kasawa, haka ya sa shi miƙewa ya jawo laptop ɗinsa ya kunna, direct room ɗinta ya yi searching. Nan take ko ta bayyana. Haka Musfe ta kallon moment ɗinta, yana jin wani yanayi mai shuga wanda yake jin kamar ya cafko ta cikin laptop ɗin ya manna ta a ƙirjinsa ko zai ji ɗumin jikinta. Yana haka bacci mara daɗi ya gaba da shi without knowing. To da safe ko da ya tashi da ciwon kai ya tashi, wanda ya san musabbabin shi rashin bacci da bai yi da wuri ba ne bai sa shi attracting with headache. A ranar kwata-kwata bai fita ba, ba abin da ke tadar da shi daga sallah sai sallah, sai lokacin da ya watsa ruwa ko zai ji daɗin jikinsa. Sai faman leƙota Ammi take gashi ta yi rashe da shi saman gado tana baccin ta, duk da ta tashi ta yi sallah asuba, daga baya kuma ta ƙara komawa bacci. Da farko Ammi ta ɗauka gajiya ne, amma ganin yadda Mufi ke bacci nan take wani abu ya tsarga mata, wanda take fatan hakan ta kasance da babu wanda zai kai ta farin ciki a duniyan nan. Ba Mufi ta tashi ba sai wuraren ƙarfe 12. Cikin juye-juyen da idanunta da suka kai kan trolley ɗin da ta zo da ita, ta tuna ledar da Faruk ya cika bayan fitowarsu daga plane ɗin. Haka yasa ta durowa daga saman bed ta nufi trolley ɗinta, ta buɗe gaba ɗaya da ledar mai shege kyau da Faruk ya saka mata. Idanun ta suka yi arba. Hannu ta saka ta fito da ledar a hankali kuma ta fitar da ledar. Wani daɗi ta ji ya mamaye ta ganin abubuwan da ke ciki. Flowers ne mai furanni red and green, tana fitar da wani ƙamshi mai daɗi, sai wani irin farin handkerchief wanda aka yi masa rubutu da jan zare kamar haka: "My love, my life, my princess. I want and I want to live with you in my life. You are the moon of my life. I love you more than myself." The wanda ita ji ya mamaye ta. Ta aza handkerchief ɗin saman ƙirjinta haɗe da furta "I love you too, my friends."
Handkerchief ɗin saman ƙirjinta ta fara fidda kayan da ke ciki cike da mamaki. Daga ƙarshe dai kuma ta fidda wata leda pink mai ɗauke da pictures ɗin cartoon cike da mamaki. Me ke cikin leda? Ta buɗe. Abin da ke cikin leda ya sa ta sandarewa a zaune. Kwalin waya ta fito da shi, sai wata ƙaramar toy. Dukkan su har ledar toy ɗin da kwalin phone ɗin suna fitar da ƙamshin perfumes ɗinsa. Haka yasa ta ƙara tabbatar mata da shi ya saka mata. Nan take ta ji haushin kayan sun kama ta. Kallon gaban toy ɗin ta yi inda aka rubuta "You look like this toy when you are crying, babe." Tsaki ta ƙara jan, haushi duk ya kama ta. Ba tufafi ko ɗaya a cikin trolley ɗin, duk gift ne da wanda za ta ba ma. Nan mamaki take yi sosai don bata zata yana kyauta ba. Phone ɗin ƙirar iPhone ce, sabon latest ce. Ta mayar da su cikin ledar teddy bear ɗin ta saka su a locker. Ta wuce toilet ta fara ta wanka, ta shirya cikin riga da skirt ɗin gizna wanda ɗinki ya mata cif cif a jikinta. Za ta fito, amma ita ma za ta shigo, haka ta suka ga cibis da juna. Kowannen su fuska ɗauke da smiling. "Sai yanzu baby kika tashi?" Amma ta faɗa tana riƙo hannun Mufi suka nufi dining table. Mufi ta faɗa da faɗin, "I'm so tired, Ammi, that is the reason." Murmushi kurum Ammi ta fara serving ɗin breakfast. Ba wani cin abinci ta ba sosai ba, ta miƙe suka dawo falo suka fara fira. Cikin fira take tambayar Ammi, "Ina Hasinat?" "Tana wurin Hamida tana kama mata zama." Amma ta bata ansa, nan suka ci gaba da fira. Cikin masu zama a estate ɗin babu wanda bata gani ba except Dad wanda ya tafiya. A lokacin ta bama Ammi kayan da Muzaffar don ita ba ta da buƙatar ganin su. Ammi ko ba ƙaramin murna ta ba, gani take yi sun shirya kansu. Wannan kenan. Tun ranar daren bikin Sajida, Hamida ta tashi da naƙuda da dare bayan cin mutuncin da suka yi wa Mufi da rana da ita da Hasinat. Sosai ta sha azaba wurin naƙuda. Allah da ya taimake ta bai mata CS ba, ta santalo yarinyar ta mace sak da ita. Kar ka zo ka ga murna ake yi a cikin family din. Da yake a masjid za a yi zanen su, aka yi sa ba taron zanen suna ba. Gida kam ya cika ba masaka tsince, sai kacaniya ake yi da hayaniya ake ta irin ta cikin gidan biki. Shadda ta riga da suka jikinta, ɗinkin ya ɗame ta sosai a jikinta, musamman daga ƙirjinta. Haka kuma aikin shadda ya ƙara haskaka ta. Bata makeup ba, amma ta ba ƙaramin kyawu ta ba, fuskar ta wasai sai kyalli take. Bata ɗaura ɗan kwali ba, ta dai aza shi saman kanta. Tare take da Kadura da Nusrar waɗanda suke sanye cikin dogayen riguna atamfa. Fili suke, amma ga baki ɗaya hankalinta na kan phone ɗinta da ke hannunta. Tun ɗazun take kiransa yana ɗauka, sai dai kwata-kwata bata jin abin da yake cewa. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.